Ya kamata ka bibiya, ko ba gaba? Ya kamata ka bibiya. Is a civic right, civic responsibility na ka je ka tambaya kuma ka bibiya ka gani. IGR naka, IGR na ƙasa gaba ki ɗaya, internal generation revenue, nawa aka samu, wanda ake yi da shi? A matsayinka na ɗan ƙasa ya kamata ka je ka bibiya. Yawan cin bashi a nufin cewa za a yi gyara da sauransu, na farko yana jawo inflation. Bi ma'ana inflation, ka shiga kasuwa kimanin a ce ƙarfe 8 na safe, ana sayar da spaghetti a ce ₦500. Sai ka dawo, sai ka koma kasuwa kimanin ƙarfe 4, sai ka ga spaghetti ya haura 1,000. Wannan shi ne inflation. Babu control a farashi. Kuma dama market ko addinance bai kamata ana sa wato price control ba. Amma menene, wani constraint ne yake jawo cewa inflation na tashiwa sama? Dole ya kamata mu je mu tambaya, policies ne ta jawo haka. Ya kamata a je a tambaya. A matsayin ka na ɗan ƙasa, ya kamata ka je ka tambaya. Ka je ka tambayi wanda suke wakilanka daga matakin ƙaramar hukuma, jiha, hatta tarayya, wani bill suke passing da sauransu. A daidai lokacin da aka yi zaɓen 2023, ba manta ba, wanda suka fito shugabannin ƙasa, kai sai a tambaye ka, me yasa ka je ka zaɓi wanda ka je ka zaɓa? Economic policy ne, ko social policy ne, ko political policy nasa ne? Gaba ɗaya an tashi an tambaya. Akwai wasu bayan Allah da ake kira demagogues. Wato wannan demagogues ɗin sun iya steering emotion na mutane. Ana iya samun su a gefen mawaka ko kuma gefen fina-finai, tun da an riga.